Bayan su kenan, abin da suka aikata da abin da za su aikata duk Allah ya sani, ya shirya shi, ba sa sabawa kuma abin da ya shirya din. Wa ila Allah turja'ul umur, dukkan dai al'amura fa wurin Allah ake mai da su. Da haka da manzannin da suka zo, da mutanen da aka aiko manzannin, da aikin da mutanen suka yi, sun karɓa ko ba su karɓa ba, duk za a tarkata gurin Allah ne, za a koma kuma can a je kuma a yi sakamako akan me ya faru da yanda abin ya faru, kamar yadda ayoyi suka bayyana. Ko kuwa ilallahi turja'ul umur, wannan tsawa ce ga waɗanda suke barin lamarin Allah, suna yin wani abubuwan ga kansu ko suna koma wasu dabarunsu, kamar hukunce-hukunce da ake cewa yanzu a bar kaza a yi kaza. Allah ya ce duk ku gama, idan lamari ba wuri na aka mai da shi ba bai yin kyau. Ilallahi turja'ul umur, dukkan lamari wurin Allah za a mai da shi sannan ya zama daidai. Saboda wa maktalaftum fihi min shay'in fa hukmuhu ila Allah. Duk abin da kuke saɓani, in kuna saɓani a ciki, ku dawo da shi cikin Allah, sai ya fidda muku da sabanin. Qur'anin Allah kenan, ko ku koma hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To.
يا أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم وافعلوا الخير لعلكم تفلحون.
Ya ayyuhal ladina amanu, Allah ya ce ya ku bayi waɗanda kuka yi imani, irka'u, waɗanda ba sa sallah, kafirai kenan, ku yi imani, ku shiga sallah, ku yi ruku'u, wasjudu, ku yi sujada. Masu ruku'u da sujada kuma muminai kenan, sallu, ku dawwama cikin sallah ko ku daɗa yin sallah. Wa budu rabbakum, ay akhlisu, ku kadaita Ubangiji cikin ibadarku. Ba wai ai sallah kawai ba, munafikai ma suna yin sallah, ai suna yin sallah, amma ku ɗayanta Allah cikin ibadarku. In sallah ce, ku fuskanci Allah kawai, babu riya a cikinta. In sadaka ce, ku bayar domin Allah, dan zatin Allah kawai, babu riya a ciki. Duk abin da za ku yi, akhlisu niyyatakum, ku kyautata niyyarku, ku yi shi dan zatin Allah, shine wa abudu rabbakum. Dan da dama sallah ma ibada ce, ruku'u ibada ne, sujada ibada ne, amma sai aka ci kuma wa abudu rabbakum, ai wahiduhu fi ibadatikum, lalle ku ɗayanta Allah, ku kadaita shi cikin ibadarku, shine sanda za ku samu samarar abu. Domin gwargwadon abin da kai dan Allah, gwargwadon irin abin da zaka yi. In ka ba da naira, in kana da naira miliyan 100, ka dinga raba su, ka dinga raba su, a ciki naira 2,000 ko 1,000 ita ce ka fuskanci zatin Allah wajen ba da ita, ita Allah ya kalla, ita kuma zai saka maka. Waccan duk ba ruwansa da ita. Saboda sai ka ɗayanta Allah, ka yi kyakkyawan ikhlasi cikin aiki ibada, shine yake karɓa, shi kake samu kuma a lahira. Wa abudu rabbakum wa fa'alu alkhaira, kuma ku aikata alkhairi. Kenan nan ibada guda biyu ce kenan. Dama ibada nau'in ta guda biyu ne. Akwai ibadar da bawa da shi da Allah yake yin ta kawai. Akwai ibadar da Allah ne ya ce a yi ta, amma kuma tsakanin bayi da bayi suke yin wannan ibadar, kuma Allah ya karɓa. Yanzu kamar yin sallah kawai, Allahu akbar za ka yi, ba zancen wani abu. In dai in liman ya zo za ku yi tare da shi, duk Allahu akbar za ku yi, ba zancen wani abu wannan a ciki. Allah kawai kuka fuskanta. Amma sadaka fa, in ka tashi Allah za ka ba, amma wa za ka ba? Mutum. Wa fa'alul khaira, ku aikata alheri ga yan uwanku kenan. Wannan kuma kamar sadar da zumunta, Allah ne ya umarni da ita, amma wa zaka wa ta ya za a sadar? Wajen gwaggwara ka ko inna ko baba. Saboda haka ashe wannan ibada ce wadda amma a tsakanin mu ce muke yin ta kenan, wato tsakanin bawa da bawa ne ibada. To ita ma ku kaɗaita Allah a ciki, ku yi ta dan Allah. In za a sadar da zumuncin, a yi shi dan Allah. Kuma a nan ayar tana umarni da makarimul akhlaq, kamar yadda mai tafsiri ya faɗa, yake ce kasaratul rahim wa makarimul akhlaqi. Makarimul akhlaq shine manya manyan ɗabi'o'i wanda manzon Allah ya ce an aiko shi dan ya cika su. Bu'istu li utammima makarimul akhlaq, an aiko ni dan in cika makarimul akhlaq. Makarimul akhlaq an ce jumlar su, manya manyan su guda huɗu ne, kamar yadda ayar khuzul afwa wa amur bil urfi wa arid anil jahilin ta sauka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ayar ta sauka ya ce, Jibril, me ake nufi da wannan? Ya nemi tafsirin ayar kamar yadda ya tabbata cikin hadisi cewa me ake nufi da khuzul afwa wa amur bil urfi wa arid anil jahilina. Sai Jibril ya ce, inna Allaha amaraka an ta'afuwa amman zalamaka wa tasila man qata'aka wa ta'rida amman jahilaka wa tu'ti man haramaka. Wannan abubuwan guda huɗu. Ce Allah umartarka da yake yi cewa kai afuwa ga wanda ya zalunce ka. An zalunce ka tabbas, amma ka ce na yafe maka saboda Allah. Wannan makarimul akhlaqi ne babba, ba kowa ake samun sa da shi ba. Saboda wanda bai aka zalunce shi bai yi sama da yanda aka yi mar ba, kaji wannan ɗaya yana da dama dama ya rama daidai wa daida. Sannan idan bai yi haka ba, Sai ya zo ya ce to ba zan rama ba, Allah ya isa, wannan kanin wancan ne. Sannan wanda kuma gaba ɗaya ya ce ba zan rama ba, kuma ba wai na barka da Allah ba, na yafe maka haƙina, wannan kuma duk shi ne babba. To wannan babban abu ne wannan, yan uwa, ya kamata a koyi da waɗannan abubuwa. In an zalunce ka, ba ka ce Allah ya isa ko ka ɗauki, a'a, ka ce na gafarta maka. Shine Allah yake ce kuma ba ku san gafarta muku. In kai haka, karka ce wai shi ya ci riba da kai, kai ka ci riba da shi fa. Saboda me? Saboda shi kai sanda zaka ce ka gafarta masa, ba shi zaka hanga ba, ka hangi ubangijinsa kawai, ka hangi Allah, ka ce Allah, saboda kai na yafa bawanka, sai Allah ya farin ciki. Misali, amma misali ɓatacce, akwai misali da ake ce ɓatacce, wato za a buga shi amma ba mai kyau ba ne, sai dai don a gane kawai, tun da ba manufa kenan ba. Yanzu kai da ɗanka, sai ya zama cewa ɗanka ya je ya yi wani abu wanda ya cancanta a rama, sai ka zo, aka zo, sai shi wanda aka yi wa a gabanka, saboda yana ganin girman ka, sai ya ce na yafe mar, ba zan rama ba. Yaya za ka ji? To Allah ba shi da ɗashi, zan ce misali ba ta ce ne bawa, duk kowa bawansa ne, amma in kai wa bawansa ba yana jin daɗi, saboda in dan ganin girmansa kai abin. Amma ya ce to an ta'afu an manzala maka wata sila man kada aka, wanda ya ce shi ba zai ƙara zuwa gidanka ba, baya yi da kai, kai ka je gidansa. Shi ya hana ka, kai ka bashi. Wannan babban makarimul akhlaq ne. An fahimta? Duk mun rasa su waɗannan. A duba waɗannan guda biyun fa, yanzu nan iya ina inda muke na kusa an rasa su, kaɗan ake samu wanda suke kan waɗannan. Duk wanda ya yi zai kace to ni zuwa na nawa bai zo ba, wai shi na yayi ƙoƙari. A'a, to idan ka zo, idan ya zo ka je, me kai? Ramuwa kai baka cikin wannan layin. A'a, sai wanda ya yanke, sannan kai ka je masa, sannan ka hau wannan layin, ka gani, sannan kai ƙoƙari. Ai to dama in ka je ya je, me kenan? Ai kana mai makarimul akhlaqi shine wanda kai ba a yin kai kai ba a ma baya ma magana da ya zo ka ce salamu alaikum, ya gida, lafiya lau, ya sha ku, muka ƙyale shi kawai, shikenan. Kai dai ka zo wa wanda ya zo maka, ko shi wanda ya hana ka, kai ka tambaye shi lokacin da kake cikin buƙata, shi kuma Allah ya bashi wadata, ya ƙi maka, rannan kuma sai Allah ya baka wadata. Kar ka tuno ka ce ai ni ma da na tambaya ya hana ni. A'a, ka ba tuɗi man harama ka, shine na uku, wanda shi ya hana ka, kai ba shi. Makarimul akhlaq kenan. Sannan wa ta'arda amman jahilaka, wanda ya ma wauta, ya zo ya maka tobara, sai kuma ka ce masa habawa ne, gani nake ba kai kamata kai wannan ba, ka lallashe shi maimakon ka zage shi, saboda ya caɓa maka magana. Maimakon karama sai ka ce masa, sai kai masa wasu maganganu ma masu daɗi, ko ka ɗauko ɗan alheri kai masa. An fahimta ko? Eh. To kaga ka kau da wautan mai wauta da alheri. To halin manzan Allah kenan duka. Manzan Allah duk yana kan waɗannan, ba za ka so kai koyi da shi ba? To shine Allah ce wa fa'alul khaira, ku aikata alkhairi bayi, la'allakum tuflihuna. Haƙiƙa in kuka yi waɗannan, inji Ubangiji, kwa rabauta. La'alla a kalmar Larabci ya yiwu, fasararta ya yiwu, amma idan Allah ne yake magana kan wani alkawari, to ba a fassara ita la'alla ta Ubangiji da ya yiwu, sai a ce lallai za ku yi. La'allakum tuflihuna, ku aikata duk waɗannan, lallai za ku rabauta. Saboda la'allan Allah ta Ubangiji akan ta haƙiƙi take, taka ce ba haka ba. Misali, dan daraja daraja ta yi la'alla. Yanzu in na ce je ka gidan wane, watakil ya baka kaza da kake nema, ka je gobe gidan wane, watakil ya baka. To wannan ya yiwu ya baka da na faɗa la'alla ce. To da ita da in ce ka zo gidana gobe watakil in baka, wace tafi ƙarfi? Ai ka zo gidana tafi ƙarfi, saboda la'allan rannan ni a hannuna take, ba wancan ko na rataya ta da wani, ban san yayi ko ba za yi ba. Wannan ta tafi ƙarfi. To sai kuma na ce wannan abin da kake nema Allah ya ce a roƙe shi, in kai wannan abubuwan in Allah ya so la'alla ka samu, wace kuma tafi ƙarfi wannan? Saboda ni ko na ce ka zo gobe in na mutu ba, Allah baya mutuwa. Saboda haka la'alla in ce ka je ka roƙi Allah, la'alla za ka samu, wannan raja'in da na sa kai ya fi nawa ƙarfi.
To in kuma shi Allah ne da kansa ya ce la'allan fa? Yawwa, to shine ka gane kenan. Allah ne da kansa shi kuma ya ce la'allan, bayan ya faɗi ai kaza ai kaza, ya ce kuma zan iya yin kaza. Alƙawarin shi baya tashi. Shi yasa ake fassara ta da haƙiƙa kenan, la'allakum tuflihuna. To.
وجاهدوا في الله حق جهاده هو اجتباكم وما جعل عليكم في الدين من حرج ملة أبيكم إبراهيم هو سماكم المسلمين من قبل وفي هذا هو سماكم المسلمين من قبل وفي هذا ليكون الرسول شهيدا عليكم وفي هذا ليكون الرسول شهيدا عليكم وتكونوا شهداء على الناس. فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واعتصموا بالله، واعتصموا بالله هو مولاكم فنعم المولى ونعم النصير.
Allah ya ce, wajahidu fillahi haqqa jihadi, ku yi jihadi a cikin zatin Allah, cikin ɗaukaka kalmar Allah, haqqa jihadi, iya matuƙar ƙoƙari wurin wannan jihadi ko wajen wannan ƙoƙari cikin ɗaukaka kalmar Allah. Wannan shine abin in an bar jihadi akan yaƙi fi sabilillahi. Ma'anar ayar kenan, an ce yaƙi ake nufi, ku ba su yaƙi fi sabilillahi, sadaukai sahabban manzan Allah, ku yi jihadi haƙƙa jihadi, iyakar ƙoƙari, ku ba da iyaka ƙoƙarin ku wurin jihadi fi sabilillahi, kuma ku yi dan Allah, kada ku yi dan neman suna, kada ku yi dan kare kabila, kada ku yi dan duniya, ku yi haƙƙa jihadihi dan zatin Allah kaɗai kuka ba da wannan gudunmuwar taku ko kai ƙoƙarin ku. Wasu kuma suka ce ainihin jihadi da ake nufi ba jihadi na yaƙi ba, jihadin da ya fi jihadin yaƙi shi ake nufi. Dan akwai jihadin da ya fi na takobi, ka ɗau takobi ka je ka yaƙi. To jihadin wannan da ake nufi ba wancan ake nufi ba, ya fi shine jihadi na zuciya. Jahidu fillahi, ku yaƙi zuciyarku, haƙƙa jihadihi, iya ƙoƙarin yadda za ku yaƙin zuciya ku akan zatin Allah, kan tabi Allah. To wannan yaƙin zuciya kan tabi Allah ya fi yaƙin takobi da dalilai da yawa, da dalilai da yawa. Dan manzon Allah an dawo daga yaƙin Tabuka ya ce to mun dawo daga yaƙi fa ƙarami sai yaƙi babba kuma. Sahabbai suka ce to sun ga yadda aka sha wahala, shine sai ce yaƙi da zuciya shine ya fassara shi, shine babban yaƙi. Kuma sabubba da yawa ai na wannan yaƙin ya fi na wancan yaƙin. Yanzu ko a shari'a yanzu idan za a yaƙi, shi yaƙi fardu kifaya ne. Yaƙi a ce a fita a je a yaƙi maƙiya, to ba duk gari sai an fita ba. Idan wasu suka fita sun ɗauke wasu, ba haka ba ne? Sai dai in kafirai ne suka shigo gaba ɗaya, wannan kuma ya ƙayyada kan kowa. To a fita wannan aje a yaƙi kafirai fardu kifaya ne. In wasu sun fita sun ɗauke wasu, yaƙin zuciya fa fardu kifaya ne, fardu ainin ne. Yaƙi na mutum ya yaƙi zuciyarsa ta bi Allah, wannan dole kowa sai yayi, wani bai ɗauke wani ba. In na yaƙi zuciyata ta bi Allah, shikenan, baka bi Allah ba, bayan da zan da kai. Allah ya buga misali ya ce ga ɗan annabi Nuhu nan, ga matar abin nan, mata annabi Nuhu ba su bi Allah ba, Allah ce ba ruwansa da su, duk da mata annabawan ne. Ashe jihadi sai kowa ya yi fardu ainin ne. To ashe kenan kaga in wanne yafi wani kenan, da fardu ainin da fardu kifaya, wanne ne yafi? Fardu ainin yafi. Ashe yaƙin zuciya ya fita nan ma kenan. Sannan yaƙi na fi sabilillah, in za a fita jihadi na yaƙin makiya, idan mahaifanka suka ce ba su yarda ba, kar ka je, manzo Allah sai ya ce ka koma, bai halatta ka je ba. Yaƙin bai halatta ka je ba in mahaifanka suka ce kar ka je. To yaƙin zuciya fa, yaƙi na zuciya ba zancen mahaifi ya hana. La ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq. A ce mahaifanka su ce ga ka turba Allah zaka bi, zaka yaƙi da zuciyarka akan ka ba Allah, sai ka bari, ba sai ka saba musu a nan. Kaga wannan ya jihadin yafi. Haka nan su makiya da ake zuwa a yaƙa, In an je an yaƙe su, me ɗayan biyu ne, ko su kashe ka ko ka kashe su. To in suka kashe ka, ɗan me kai? Ɗan aljanna ne kai. In ka kashe su kuma ka samu lada. To amma jihadin zuciya fa, ɗayan biyu ne, ko ka kashe ta ka zama na Allah, ko ta kashe ka ka zama kafiri ko mai saban Allah. Wanne fi hadari? Wannan. Saboda shi za ta raba ka da Allah, ita zuciyar taka dole ka yaƙe ta. In baka yaƙe ta ba, za ta raba ka da Ubangijinka. Sannan jihadi na wannan na fi sabilillahi, idan aka fita aka je dama aka kashe ka, kayi shahada, ba wata magana. To wannan ko idan ka bari zuciyar ta kashe ka, idan ka je ka rabu da na'imu kenan har abada, za ta gada maka da bakin cikin da ba za ka warke ba. Wancan ko bakin cikin ka iya takobin ya shige ka kawai. Sannan jihadi na makiya, in an tafi da takobi, me ma'anar ka? Kai ka zama na Allah, kana so wani ya zama na Allah, ba shine jihadi ba? Shi bai ce la ilaha illallah ba, in ya ce la ilaha illallah ba ƙyale shi zaka yi ba, ya gyaru kenan, ba nufin gyaran sa kake ba. To jihadi wa kenan wancan da yaki kenan. To wannan kai ne baka gyarin ba. To da kai tafi gyara wani da muka gyara kanka fa, wanne yafi? To kai ne baka gyara ba. Ashe jihadin zuciya yafi jihadi kenan wancan. Jahidu fillahi haqqa jihadi wajtabakum. Allah ce Ubangiji shine fa ya zaɓe ku, ya gaya mana mu al'umma annabi Muhammadu, ya zaɓe mu cikin mutane gaba ɗaya, duk duniya mutane ba a yi kamar mu ba. Saboda me? Saboda mu al'umma ce ta wanda ba a yi kamar sa ba shi ma sallallahu alaihi wasallam. Kuntum khayra ummatin ukhrijat lin nas, haka Allah ya ce. Allah ya zaban mu ne al'umma da muka fita daga mutane, ya zaban mana addini, addinin musulunci wanda shine fiyayyen addini. Haka nan ya zaban mana littafi alqur'ani, shine fiyayyen littafai gaba ɗaya, duk littafan suna cikin sa. Muna ta jin abin da duk aka saka kowane annabi a cikin namu littafin, su kuma ba su ji abin da yake cikin namu ba. Haka alqur'ani shine kundi babba na wanda muka rabauta da shi. Sannan ya haɗa mu da annabin da ba a kamar sa ba kuma. Haka ashe lallai Allah ya zaɓe mu, alhamdulillah. Ubangiji wajtabakum wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj. Allah ya ce ban sanya muku wato kunci ba. Haraj kuntata. Aisha ta tambayi manzon Allah akan wannan ayar, me haraj? Yace adhiq. Da haka abin da mai tafsiri ya fassara nan, abin da manzon Allah ya tafsiri da shi ne ga Aisha. Yace Ubangiji ya ce ba mu sanya muku kunci cikin addini ba, babu kunci a cikin addini. Addini dan yalwatawa ne, babu abin da ya zama zai kuntata sai addini ya baka mafita a cikinsa gaba ɗaya. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allah baya ɗora rai abin da ba za ta iya yi ba. Wannan cewa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj ɗin nan yana daga cikin waɗansu shika-shikai guda huɗu ko biyar wanda duk fiqihu gaba ɗaya na duniya akan wannan turakun suka hau gaba ɗaya. Akai a cikin akan wannan turakun ya faɗa haka su ya faɗa cikin Kaukabu Sabi, yake cewa bishaki al-yaqinu la yuzalu wa anna kulla dararin yuzalu wa bil mashaqi yujlabu taysiru wa annahu lil adati al masiru. Waɗannan abubuwa guda huɗu a kansu ne aka ɗora dukkan fiqihu gaba ɗaya. Na farko shine bishakki al-yaqinu la yuzalu, cewa al-yaqinu la yazalu bishakki, yaqini baya kawa saboda kokanto. Misali, a ce mutum yana sallah sai yake kokanto, kullum kokanto ya aure shi, ko yayi kaza ko bai ba. To kai to wannan kokanton ya jifa da shi kawai, ya ce ya tafi kan abin da yake kai, ya ce yayin, saboda yaƙini sallah ai ita yake yi, ita ce yaƙini. Wani abin da yake kawo ai shine shakka ne, sai kawo da shi. Ko a shafi'ance dan Imam Malik bai riko da wannan abin da zan faɗa ba, cewa mutum ne ya alwala, dan shi zai fi fito a fili. Misali, mutum ne ya alwala, kai ka san kai alwala sosai, da kai alwala ka samu minti 20 30, sai kake kokwanton ko ta kare ko bata kare ba, amma ka yi tunanin duniyan nan me ya karya ta, baka san abin da ya karya ta ba, amma kana shakka kuma. To wajen Imam Shafi, jefar da shakka kawai, kana da alwala kawai, saboda yaƙini ba zai gushe ba saboda shakka. Me yaƙini? Alwalar ita ba ka da yaƙinin ka yi ta ne? To abin da kake zaton ya karya ta, shi kana da yaƙini? To shakka kuma yaƙini ya zo ya gusar da shakka, shakka ta gusar da yaƙini, sai da yaƙini ya gusar da shakka. An bai shi. To wannan shine, amma Imam Malik bai riko da wannan akan alwala ba. To haka shi ce wa anna kullu dararin yuzalu, dukkanin wata cuta za a gusar da ita. Wato idan mutum yanzu ka a taimama kana da cuta a nan, in ka sa ruwa cutar za ta karu.
Amma haƙƙin wurin a wanke, sai aka ce kai shafa saboda a gusar da cutar, kada cutar ta same ka, ba a so. Saboda haka addini dan wannan ne, shine wa bil mashaqi yujlabu taysiru, shine na uku, cewa kuma duk inda aka samu kunci sai kuma wannan kuncin sai ya jawo me? Yalwa da sauƙi. Allah ya hana a ci mushe, ya ce hurrimat alaikumul maitatu, amma ka shiga daji ka sha wuya, ka duba ba abinci ba komai, ga mushe, sai ka hango wani bushe ya daga kai haka, shikenan nama ya samu. Wahalar ta sa an sauƙaƙa maka wannan, shikenan. Wa annahu lil adatil masiru, shine na huɗu, cewa al'ada makoma ce yayin da aka rasa abin da za a koma masa, ana komawa al'ada a shari'a. Yanzu idan miji da mace suka kai ƙara, shi ita mace ta kai ƙara ta ce, ko na miji ya kai ƙara ya ce kwanuka na irin na ɗaki ɗin nan da ake jeran mace, sai ce nasa ne, amma gashi a hannunta, ina shaida? Ba wanda yake da shaida a cikinsu. Sai alkali ya ce to kai za ka rantse. In ya ce dan me? Sai ya ce to ai al'ada ta shaida dama kwanuka na mace ne, ta yaya kai kace naka ne? Saboda haka ita tana da shaidar farko, al'ada ta yi mata shaidar farko, sai ka rantse kai. Idan mutum ya zo da shaida ɗaya, me ake bashi? Ba rantsuwa ba? To tana da shaida ɗaya, me shaidar? Al'ada. Al'ada ta nuna cewa kayan ɗaki na mata ne, saboda haka wannan al'ada ta zama mata shaida ɗaya ce, shi sai ya rantse kawai, ai sai ta rantse kawai, shikenan ta riƙe kayanta, ita ta rantse, sai ta cika da rantsuwa, shikenan. In kuma shine abin da an san sai maza ne suke mallaka, sai maza ne suke mallaka wannan, ta kai karar cewa nata ne, ba shi da shaida ko ɗaya, ta ce to wannan dai abu an san na maza ne, ke aka yi zama naki, ba ki da shaida, shikenan kai da zai kawai ka riƙe kayanka, dama abin al'ada ta yi ma shaida, shaidar ka ɗaya. To waɗannan abubuwa guda huɗu turaku ne na fiqihu. To a ciki dai shine wa bil mashaqi yujlabu taysiru, duk inda kunci ya kunci, addini sai ya buɗa a fita. To ma ja'ala alaikum fi dini min haraj, haka Allah ya ce addini ba mu sanya muku kunci a cikinsa ba, duk abin da yake za aka ɗora muku wanda za ku iya yi ne, abin da ba za ku iya ba ba za a ɗora muku ɗin ba, dan shi wanda ya yi ku, wanda yake ɗorawar ya san daidai ƙarfin ku, shikenan. Yanzu da aka ce, yanzu da an ce maka hajji tana kanka dole, kana Najeriya ga Makka nan, kuma ka zo baka da kuɗi, kuma ta kanka dole, in ka mutu sai Allah ya kama ka, ya kenan? Sai ka kama hanya da kafa kenan, da baka da kokobo. To sai ka mutu baka je ba ma. To kaga wannan mashaki ne. To Allah bai ce haka ba, sai ce ku je haji in kuna da iko, dan ya san iko ne zai sauƙaƙa aje, in babu shi da wahala, sai sauwaƙe. Azumi gashi nan ya ce lallai sai ka yi, sai ya zama baka da lafiya, sai ya ce bari ka yi lokacin da ka samu lafiya. Haka ne, Allah bai ɗora abin da wai ba za a iya ba, babu shi wannan, duk cikin addini babu wannan. Haka yake. To saboda haka addini dan sauƙi ne, sai dai kawai wai idan mutum shi yanzu sallah ɗin nan ne minti 10 wanda za a yi ta minti 10 a gama, amma kawai sai ka ga kai wahala ne gare ka. To amma kai kanka cikin wahala, kai ka jawo kanka wahala, kai ne kake ganin wahala, amma ina wahala take? Ko waɗanda suke hanga, ah to an ce babu matsatsi sosai cikin addini, ga yanke hannu na sata, ga jefewa in an yi zina, addini bai zo da abu mai tsauri ba ko a nan? Wannan ba wani abu. To an ce ka je kai zina, ka zauna lafiya mana, ba shi kenan ba, ka ki wai zai je maka ka saci kayan ma mutane ma sai an yanke ma hannu. To a shi kenan duk wani a nan ba tsanani ba ne, duk wanda ya kai kansa akan ya shiga nan, to shi ya kai kansa cikin tsananin, ba Allah ne ya shigar da shi ba. Saboda haka shi kenan, ashe ba Allah ne ya dora maka ba kenan abin da ba za ka iya ba. Kuma an yi haka ne dan kai a kare ka kai kanka. Shi wanda duk yake ganin an sa doka mai tsanani a sata ko a zina, to an yi ne dan shi akan a kare shi dan kanka, amfanin gurin ka zai dawo. Dan wannan hukuncin da aka sa shi yasa ba za a zo a yi da yakka ba, ko a zo a yi ma kaza ba, ko a zo a yi ma kaza ba, kai kanka. To menene abun kunci? Babu a cikin addini. Ma ja'ala alaikum fi dini min millata abikum Ibrahim. Allah ya ce wannan addini millata ɗin nan mansubin bi naza'il hafiz, shine a kafi kenan, ai kamar addinin annabin ku ne, babanku Annabi Ibrahim. Allah ya kira Annabi Ibrahim da babanmu, saboda Annabi Ibrahim da ya tabbata dama uba ne wajen Larabawa, dan Annabi Isma'ila zuriyar Larabawa an ce daga Annabi Isma'ila ne, shi kuma baba Annabi Isma'ila ne, kuma Annabi Ibrahim uba ne, kaka ne wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya zama ma uba gare mu kenan, mu ma ya zama uba gare mu.
Duk da dai cewa ga aya can ana hange cewa ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum, da ake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba uba ne ga ɗaya daga cikin mazajen ku ba. Eh, ai can ake ba uba ne ga ɗaya ba, ba wai uba ne ga duka kenan. To ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum, eh, abun li jami'ikum kenan, uba ne ga dukkanin al'umma, kamar iyaye ne ga kowane annabi. Saboda haka uba ne ga kowa ba ga mutum ɗaya ba. Saboda lokacin ana cewa Zaidu dan Muhammadu dan saboda annabi ya riƙe shi, aka ce a'a, a kira shi dai da babansa, shi manzo uban kowa ne kenan. Annabi aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum. Annabi shine aula bil mu'minina min anfusihim, shine mafi cancancan mumini ya gabatar da shi akan komai akan kansa. Duk wata buƙata fara gabatar da buƙatar annabi akan taka, ka ba da haƙƙin nubuwa kenan. Yace wa azwajuhu, ko mataye na manzan Allah, ummahatuhum, iyaye ne gare ku kuma. To shi kuma ba baba kenan ba. Eh, to shine da haka wannan shine cewa ta haka kenan Annabi Ibrahim ya zama mahaifinmu kenan. Sammaku wa sammakumul muslimina, shi Ubangiji lamirin nan gawa ya koma wa ne? Wasu suka ce ya koma wa Annabi Ibrahim, cewa Annabi Ibrahim shine ya ambace mu musulmai, cewa rabbana waj'alna muslimaini laka wa min zurriyyatina ummatan muslimatan lak. Kenan shi ya fara ambatar kalmar musulunci akan zuri'a da za su zo ta samu kenan. Wasu suka ce a lamir ya koma wa Ubangiji, kamar yadda mai tafsiri ya tafi. Huwa ai Ubangiji sammakumul muslimina, shine ya ambace ku da musulmi min qablu, tun fil azal, ko kuma tun cikin littattafan annabawa gaba ɗaya sunan ku musulmi, ko al'umma annabi Muhammad sunan ku kenan. Kowane littafi, kowane annabi ana kiran sunansa ko ana kiran kabilarsa da irin yaranta. Yanzu mutanen Annabi Musa sunansu Banu Isra'ila, mutanen Annabi Isa Nasara ko Hawariyuna. Da ka faɗa haka an san mutanen Annabi Isa ne. To su mutanen Annabi Muhammadu ya sunansu? Sai a ce Laraba ko a ce to shi ai annabin kowa ne, shi Isa wani suna ne zai haɗe gaba ɗaya? Saboda su wancan kabilar yaran iyakarsu kenan, su ne mutanen annabin. Shi kenan sai a ce Yahudawa, da ji an ce sai a ce mutanen kar. To za a ce mutanen Muhammadu su yara a ce ga mu kabilu ratata, ko sai a ce kawai musulmi shikenan. To huwa sammakumul muslimina, mu sunan mu kenan a irin wannan nan zo jeri sai a ce in an ce mutanen Muhammadu sai a ce musulmi. Huwa sammakumul muslimina, Ubangiji shine ya kira mu da musulmi. Ne wa fi hada, ya kuma kira musulmi fil azal, ko cikin littattafan annabawa. Wa fi hadha, haka nan cikin Qur'ani ma musulmi ya kira mu. Li yakuna rasulu shahidan alaikum, dan manzo ya kasance shahidan alaikum, mai shaida gare ku ranar alkiyama cewa ya isa muku da sako. Wannan ayar can cikin Suratul An'am, lokacin da Ubangiji yake cewa wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa Abdullahi dan Mas'ud, karanta mu Alqur'ani. Abdullahi dan Mas'ud ya ce, ya Rasulullahi, in karanta maka Alqur'ani bayan kuma kai aka sauko da Alqur'ani? Ai kai ne Alqur'ani. Ya ce karanta mu, ina so in ji shi daga wani na. Abdullahi dan Mas'ud ya fara karatun Alqur'ani, yana yi yana yi, yayin da ya zo daidai cewa fa kaifa idza ji'ina min kulli ummatin bi shahidin wajina bika ala haula'i shahida. Sai manzan Allah sai ya ce, sai na ga manzan Allah na nare nare da hawaye, sai ya ce hasbuka hasbuka, ya ishe ka haka, ya ishe ka haka. Ayar abin da take cewa ƙaƙa kaga matsayinka ya Rasulullahi, kaifa idza ji'ina min kulli, kowace da shaidarta, waje ina bika ala haula'i shahida, kai ko muka kira ka kai al'umma ka ce kuma kai za ka yi mata shaida, sallallahu alaihi wasallama. Shi ko kowane annabi in an kira shi sai a kira al'umma wata daban ta zo ta shaida cewa ya aiko, ya zo da saƙon, ya aiko, ya isar da saƙo, su yi masa shaida, eh, ya isar da saƙo. Mu kuwa in mun zo, in an zo kan manzon Allah, shi zai ba da shaida a kanmu, kuma shi ne shaidar kansa, sallallahu alaihi wasallam. To shine Allah yake cewa li yakuna rasulu shahidan alaikum, dan manzo ya zama mai shaida a gare ku, wata kunu shuhada ala nas, ku kuma al'umma annabi Muhammadu ku zama shaidu ga sauran mutane gaba ɗaya da suka wuce. Annabawa da suka zo suka isar da saƙuna, duk mun ji wannan cikin Alƙur'anin mu.
Shi yasa idan mutanen al'umma su sun Musa cewa ba a yi haka ba, annabawan ba su zo musu ba, sai Allah ya ce ina al'umma annabi Muhammadu, ku zo, yaya annabawan sun isa da sako? Sai waɗancan al'umma su to ai ba sa nan, wannan ba mu zamanin da su ba. Sai eh, ai a littafin su wanda baya ƙarya sun san suna da wannan ilimin, ya aka yi? Sai Allah ka ce sun yi kaza, an kaza, an kaza, shikenan sai mu shaida cewa annabin ya isar da saƙon, ga ma duk yanda aka yi. Wa aqimu salata wa atu zakka. Allah dai ya sake maimaita, kun ji dai yanzu can, warka'u, ya ayyuhal ladina amanu ruk'u wasjudu, ai ruku'u, ai sujada, ai sallah kenan, ai sallah, ai sallah. Cikin wannan surar suna da yawa. Allah ya sake dawowa yanzu nan muka gama wata, ya sake cewa dai ku yi sallah, aqimu salata, ku tsaye da sallah dan uwa, ba dan komai ba saboda muhimmancin sallah da bambancin ta a tsakanin sauran ibadu. Dan sallah tana da wani bambanci wadda babu wata ibada wadda aka fallanta ga bawa da take da wannan. Azumi an aiko Jibril ya zo ya gaya manzo Allah an fallanta mana azumi, aka saukar da aya. Haka nan zakka an aiko Jibrilu, haka nan hajji an aiko Jibrilu, amma sallah Allah bai aiko Jibrilu ba. Eh, ya aiko Jibrilu cewa amma annabin ya zo ana kira. Shine abin da Jibrilu a nan ya shiga tsakanin sallah da Allah da manzon Allah, shine shigarsa cewa